ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan masallaci namu daga cibiyarmu ta Darul Hadithi Salafiya, kafin babban malaminmu Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahma. A yanzu da muke magana muna daren Laraba, daren uku uku kenan ko huɗu ko? Daren 4 ga watan Jumadanil Akhira, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 27 ga watan 12 shekarar Bature 2022. Wannan shine darasi mai lamba ta 15 a cikin jeren giyar darussa na karatun wannan littafi Talkhis Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah, wallafan al-Imam Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Ibn Nuh Ash-Shahir bil Albani, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi da rahma. Idan jama'a masu bibiyan wannan darasi ba su manta ba, a darasin da ya gabata mun shiga fasli na 8 inda malam ya fara bayani game da alamatu husnil khatima, alamomin da suke tabbata wato a wajen rasuwan ɗan adam kuma su alamta cewa ya yi cikakkiyar ko kuma ya yi kyakkyawar mutuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu kyakkyawar mutuwa. Akwai tambihi da ɗan uwa Malam Adam Mustapha Babamba ya yi mini a darasin da ya gabata na wani wahami da na samu a cewa in ba ku manta ba a cikin wannan fasli a nan ne inda malam ya dakata har Allah ya mishi rasuwa bayan ya faro karatun wannan littafi saɓi na biyu. Sai yake mun tambayi cewa a'a, ina jin abin da ya kwashe ni shine iya waɗanda masu studio masu media suka fitar akan wannan faslin ne ya tsaya. To da na ji wannan na ƙarshe sai na ɗauka iya na ƙarshe kenan, amma ya tabbata lalle mala ya wuce wannan fasli har ya kai athana'u alal mayyit, fasli kaman guda biyu da suke gaban wannan. Dan mala yayi karatu ne kamar yadda ya nuna mini a inda yake rubuta karatu da kuma lamban kaset na 29. So wannan wahami ne daga gare ni, Allah ya gafarta mini ya gafarta mana baki ɗaya. So babu shakka kamar yadda muka ji, sai dai masu a studio ne za mu nemi su ƙoƙari su fitar mana da sauran su ma, saboda al'umma suna bukatan shi. Allah ya taimaka. Idan ba a manta ba, mun ji malam ya fara ambata wasu alamomi waɗanda idan suka tabbata yayin da mutum ya rasu suna alamta ya yi kyakkyawar cikawa. Daga cikin abubuwan da shari'a ne ta tabbatar da waɗannan alamomin, na farko mun ji cewa duk wanda ya cika da kalmar la ilaha illallah to haƙiƙa wannan ya yi kyakkyawar cikawa. Kuma hadithi ya tabbata kamar yadda muka ji annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda zancen shi na ƙarshen rayuwar shi ya kasance la ilaha illallah ne to zai shiga aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Na biyu, malam ya ce wanda ya rasu a halin an ga zufa yana tsatsafowa daga goshinsa, to wannan alama ne daga cikin alamomi da ke nuna cewa mutum ya yi kyakkyawan ƙarshe. Ya yi hujja da hadisin sahabi Buraida ibn al-Hasib, Allah ya ƙara mashi yadda, wanda muka ji ya taɓa kasancewa a ƙasar Khurasan, sai ya je ziyartar wani ɗan uwansa wanda yake rashin lafiya. Yana isa sai ga wannan bawan Allah yana ainihin wato kan cikawa, kuma sai ya ga zufa na tsatsafowa daga goshin shi. A nan ne sai ya ce Allahu Akbar, dama na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa alamar mumini, alamar mai imani shine a ga wajen rasuwansa yana fitar da zufa a goshinsa. Kaga wannan yake ƙara tabbatar da cewa wannan shi ma ita ma alama ce daga cikin alamomin da ke nuna mutum ya yi kyakkyawar cikawa. Muna kan na uku, a nan ne inda lokaci ya ƙure mana, a inda mala ya ce athalitha, alama ta uku, almautu lailatal jumu'ati Aw nahariha, liqawlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: ma min muslimin yamutu yawm al-jum'ah aw laylatal jum'ah illa waqahu Allahu fitnatal qabri. Malam ya ce mutuwa daren juma'a ko kuma yinin juma'a, shi ma wannan ko ita ma wannan alama ce da ke nuna mutum ya yi kyakkyawan cikawa. To menene dalili akan wannan? Shine malam ya ce liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda faɗin ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da yake cewa ma min muslimin, babu wani musulmi, ya mutu yawmal juma'ati aw lailatal juma'a, wanda zai rasu wato yinin juma'a ko daren juma'a, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, face sai Allah madaukakin sarki ya tseratar da shi fitinan kabari. To wannan hadisi, kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata, hadisi ne wanda akwai maganganu da yawa da malamai suka yi akan hadisin, shine muke ƙoƙarin mu tattauna mana bayanan a taƙaice insha Allah. Shi Malam Nasiruddin Albani, ga waɗanda suke da aslu na Ahkamul Jana'iz, za ku ga ya ce wannan hadisi al-Imamu Ahmad, at-Tirmidhi ya fitar, haka al-Imamu Ahmad da wasu malamai. Sai ya ce kuma ana sa ran hadisin bi majmu'i turuqihi, idan aka tattara hanyoyin hadisan to zai kai martaban hasan aw sahihun insha Allah. Hadisin zai kai martaban kyakkyawar hadisi ko kuma hadisi ingantacce in Allah ya yarda. To ga duk wanda yake ainihin wato ɗalibin ilimi, yana da kyau ya koma ya sake yin darasi akan wannan hadisi, zai ga lalle maganan ya wuce ɗan takaita wannan da Malam Nasiruddin Albani yayi. Ɗauka tun daga ainihin wato shi al-Imam Tirmidhi, ɗaya daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisin, a cikin sunan ɗinsa ko kuma aljami ɗinsa, da ya kawo ƙarshen hadisin, to ya yi wani zance wanda kamar yadda kuka san Tirmidhi yana daga cikin ɗabi'arsa kusan duk wani hadisi sai ya hukunta hadisin a ƙarshe. To al-Imam Tirmidhi sai ya nuna cewa hadisin hadisi ne mai rauni. Ina fatan jama'a gane. Da faɗinsa da yake cewa hadha hadithun gharibun, abin da ya fara faɗi kenan da ya kawo hadisin, ce wannan hadisi garibi ne. To sanannen abu ne kuma a wajen malaman hadisi da ɗalibai, idan Tirmidhi ya ce hadisi kaza garibi ne, to yana nufin hadisin mai rauni ne. Ina fata an gane. Kuma babu shakka abin da yake nufi a nan ɗin kenan. Sai ya ƙara a gaba daga cikin dalilin da ya sa ya ce hadisin mai rauni ne, sai ya ce wa hadha hadithun laysa isnaduhu bi muttasilin, saboda hadisin isnadin hadisin bai sadu ba. An gane wannan da kyau ko? Menene inda aka samu rashin saduwan? Sai ya ce Rabi'at ibn Yusuf, Malam Rabi'a dan Yusuf ɗaya ne daga cikin malaman da ke cikin isnadin hadisin. Sai ya ce innama yarwi an Abi Abdurrahman al-Hubulli, malami ne wanda yake riwaya daga Malam Abdurrahman al-Hubulli, tabi'i ne Malam Abu Abdurrahman. An fahimta ko? Shi kuma Abu Abdurrahman din almajirin sahabi Abdullahi dan Amru dan As ne. To shi wannan Malam Rabi'a da ya zo kan wannan hadisin kai tsaye sai aka ji ya ce Abdullahi dan Amru dan As ya ce. Kaga bai ambaci malamin shi da yake riwaya da ta hanyar shi daga Abdullahi dan Amru dan As ba, da haka sai aka samu inqita'i. Dalilin wannan inqita'in sai malamai suka raunata isnadin hadisin. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Shi yasa yake cewa wala na'rifu li Rabi'ata bin Sayfin sama'an min Abdullahi bin Amr bin radiyallahu anhuma. Ba mu san cewa Malam Rabi'a yana riwaya kai tsaye daga Abdullahi dan Amr dan As ba, kuma wannan shine gaskiyan zance. To amma Malam Nasiruddin Albani me yasa shi kuma ya ce idan aka tattara hanyoyin hadisan za a samu hadisin ya inganta? Akwai malamai tun da har waɗanda suka zo 'yan baya har malaman zamani sun tafi akan waɗannan maganganu na ainihin wato al-Imam Tirmidhi da ainihin wato a wasu zantuttuka da malamai suka yi game da isnadin akan cewa hadisin bai inganta ba. Jama'a an fahimci wannan da kyau ko? Daga cikin malaman da suka yi wannan zance akwai Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari, da ya zo ƙarƙashin babin da al-Imam Al-Bukhari ya ce babu mautu yawmil ithnain, babin da zai yi bayani game da falalar mutuwa ranar Litinin. To da Ibn Hajar ya zo sharhi sai ya ce Malam Zain Ibn al-Munayyir yana cewa Imamul Bukhari ya kawo bayani game da mutuwa ranar Litinin ne saboda na ɗaya dai kamar yadda ya kawo a cikin hadisin ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu kenan. Kuma ya kawo hadisin da Abubakar ne Siddiq, Allah ya ƙara mishi yadda, ya rinka fatan shi ma ya mutu wannan ranar. Iya abin da Bukhari yake nan. Sai ya ce Bukhari bai kawo bayani game da falalan mutuwa ranar Juma'a ba ne, ta yiwu saboda hadisin da ya zo da bayanin falalan mutuwa ranar Juma'a bai inganta a wajen shi ba. Ina fatan jama'an gane. Kaga yana azumin kenan cewa akwai yiwuwar hadisin bai inganta ba. Sai Ibnu Hajar ya kawo lafazin hadisin, ya ce Imamu Ahmad ya fitar da hadisin, haka al-Imamu Tirmidhi, wa fi isnadihi dha'fun, sai ya ce akwai wani ɗan rauni ne a cikin isnadin, shi ma sai ya shiru a nan. To wannan raunin da yake ishara shine wannan da kaji. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Da haka aka samu malamai da dama suka tafi akan wannan zance. To ta ɗaya ɓangaren kuma wasu malamai sun tafi akan inganta hadisin, ba wai Nasiruddin Albani ya fara ingantawa ba. Daga ciki akwai abokin husumar shi Ibn Hajar, wanda shi ma yayi sharhin Bukhari mai Umdatul Qari, Malam Badruddin Al-Aini, da ya zo yayi ishara akan ingancin hadisin. Shi ma da ya zo ƙarƙashin wannan babi da Imam Bukhari kawo bayani game da mutuwa ranar Litinin. Daga ƙarshe sai yake cewa wa hadithu fadlul maut yawmil juma'a hadha, akwai hadisai da suke magana game da falalan mutuwa ranar Juma'a. Warada min hadithi Abdullahi bin Amr ibn al-As, an samu riwaya ta hanyar Abdullahi dan Amr dan As, wa Anas, an samu ta hanyar Anas, wa Jabir, an samu ta hanyar Jabir radiyallahu anhu. Allah ya musu rahma, Allah ya kara musu yadda. Iya maganan da yake nan. Kaga wannan magana nashi yana nuni zuwa ga shi ma ya ainihin wato gamsu da tabbacin wannan hadisin, tare da Bukhari bai kawo inda yake sharhi ba. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To menene wato a maganan da za mu tike a kai? Ina fata an fahimta. Malaman da suka fitar da hadisin nan suna da dama, kamar yadda muka ji akwai shi Imamu Ahmad a wurare daban-daban a cikin Musnad ɗinsa, akwai Imamu Tirmidhi kamar yadda muka ji, wannan shine ma asalin riwayan da ake magana a kai. Akwai ainihin wato al-Imamu Tahawi a cikin littafinsa Sharhu Mushkilul Athar, haka al-Imamu Al-Baihaqi a cikin littafinsa As-Sunanul Kabir. To idan ka je kai dirasa game da hadisan, zaka ga tabbas hadisin ba hanya ɗaya yake da shi ba. Wannan hanyar ko da Imamu Tirmizi ya fitar ɗin nan, tabbas isnadin da Tirmizi ya kwararo yana da wannan illa na inqita'i. Jama'a an gane wannan da kyau ko? To daga cikin abubuwan da zaka ainihin wato fitar a cikin bincike da zaka yi shine kowane hanya daga cikin hanyoyin hadisan tabbas yana da ainihin wato maqal, akwai maganganu ko dai game da raunin wani daga cikin masu riwaya, ko kuma kamar wannan inqita'i da aka samu, ko kuma a samu hadisin ba marfu'i ba ne, mauqufin hadisi ne. Jama'a an gane wannan da kyau ko? A ɗan iya ne abin da na bincika, abubuwan da na tattaro kenan. To waɗanda suka ainihin wato zo da waɗannan hanyoyi mabambanta ɗin, to babu shakka idan muka tsaya muka fahimci waɗannan bayanai da zan kawo, za ku ga maganar Malam Nasiruddin Albani to yana da wajihi, maganan akwai abin lura da shi a cikin ƙwarai da gaske. Domin kamar yadda kuka ji, lallai tabbas an yi magana game da ɗaiɗaiwan waɗanda suke cikin isnadin hadisin, amma maganan da aka yi a kansu khulasa, idan ka je kai bincike game da maganganun malaman jarhu wa ta'dil, zaka ga kamar yadda ainihin wato Alhafiz shi da kanshi Ibnu Hajar ya faɗi a cikin Taqrib, malamai ne waɗanda za a iya karɓan hadisin su indal mutaba'a. Idan wani yayi mutaba'an irin wannan riwaya nasu, to za su zama makbul. Ko kun fahimta? Amma a karan kansu su kadai to ba a dogaro da riwayansu. Kun ji na farko? Sannan na biyu, riwayar da ta zo mauqufiya akan Abdullahi dan Amru dan As, shi wannan an samu isnadin aqallu ahwalihi ya zama isnadi ne hasan, ma'ana magana ya tabbata Abdullahi dan Amru dan As ya faɗa. Kun ji abu na biyu? Abu na uku, an samu al-Imamu Tahawi a cikin Mushkilul Athar ya samo wani hanya da ya fitar da wannan hadisin ta hanyar Malam Rabi'a. A nan kuma Malam Rabi'a ya ambaci malaminsa Abu Abdurrahman ɗin cewa daga gare shi ya yi riwaya, ko kuma wani Abdurrahman ɗin. To kaga Tsoron da ake ji na inkifa'i gashi nan an samu wato wani yayi misali shi. Ko kun fahimta jama'a? Dan haka babu shakka idan aka tsaya aka yi darasi akan waɗannan za a gane isnadojin za su iya karfafan junansu, kuma hadisin zai iya zamowa hasanun insha Allahu aw sahihun, kamar yadda kuka ji Malam Nasiruddin Albani ce. Domin daga cikin abubuwan da muka ainihi wato ambata a can cewa ya tabbata an samu Abdullahi dan Amru dan As ya faɗi magana. Idan har Abdullahi dan Amru dan As ya faɗi magana, to irin wannan maganan ba zai faɗa da ra'ayin shi ba. Duk wanda ya san ilimin hadisi ya san wannan magana. Zance ne wanda laysa lahu majalun lirra'yi, babu daman mutum ya faɗi ra'ayin shi. Sahabi ko in ya faɗa sai a ce duk da hadisi ne mawquf amma lahu hukmun raf. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Dan haka tattaruwan bayanan nan to yana ainihin wato iya ƙarfafa hadisin ya zama hadisin ya zama hasanun aw sahihun insha Allah. Ina fatan jama'a an gane. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To yana da kyau mu yi wannan bayani ne saboda a matsayin mu na ɗalibai a nan mu gane cewa matsalan da muke ganin malamai suke kawowa a littattafai to fa karatun fa ya fi haka faɗi. Da haka mu daina ƙuntata tunaninmu. Wataƙila wani bai taɓa jin an ce hadisin nan ma bai inganta ba, saboda kawai shi abin da yake ji ana cewa mutuwa ranar juma'a na da falala, da haka sai ya je ya ta rikici yana ta hayaniya. Ka gane cewa akwai manyan malamai waɗanda jabalun ne daga cikin jibal na ilimi wanda sun tafi akan raunin hadisi kuma suna da hujjoji ƙarfafa. Ba shi za ka gane kai ɗan ƙaramin ɗalibi to ala rislika, ka rinka taka tsantsan. Ko kun fahimta jama'a? To idan muka gane wannan, to menene a zance da za a yi ni wato taƙaita game da wannan matsala ta ainihi wato mutuwa yinin juma'a ko daren juma'a? Ga wani ainihin wato zance da aka samu, wani malami yake cewa game da ainihin wato hadisin da ya zo game da falalan mutuwa ranar juma'a, ya ce ka sani da cewa ikhtalafa ulama fi mas'alati fadl al-maut fi yawm al-jum'a. Malamai sun yi saɓani game da mas'alan nan ta mutuwa ranar juma'a ko daren juma'a. Faminhum man qala bi tashihi al-hadith. Daga cikin waɗannan malamai akwai waɗanda suna ganin hadisan ko hadisin da ya zo daga bayanin falalan ya inganta. Wa minhum man qala bi tad'ifihi, wasu kuma malamai sun raunata. An gane wannan da kyau ko? Wa min al-ulama alladhina da'afu al-haditha, daga cikin malaman da sun tafi akan hadisi ne mai rauni akwai al-Hafiz Ibn Hajar kamar yadda muka ji, akwai al-Hafiz al-Munziri shi ma ya raunata, akwai malam Shu'aib al-Arnaut a cikin takhrijin da yawa Musnad na Imam Ahmad da tahqiqi ya raunata shi a ciki kai tsaye, yana kawo hadisin ya ce isnadin shi mai rauni ne. To amma kuma wani abu da za ku kiyaye shine malaman da yake malamai ne masu taka tsantsan, dukansu in sun zo ko sai su ce hadha hadisun sanaduhu da'if, sai su yi magana akan isnadin, amma shi hadisin sai kaga sun tsallake. Za su ce isnadin na da rauni, shine abin da ya bayyana a zahiri. An gano wannan da kyau ko? Me yasa suke faɗin haka? Domin ba ƙarshen ilimi ne maganar da suka yi ba, amma iya abin da ilimin su ya tike gare shi shi suka ambata. To idan ya zan akwai wani isnadin da zai kai hadisin ya isa wato garin karbuwa, to kaga in suka ce hadisin ya mai rauni ne ba su faɗi daidai ba. Ko kun fahimta? Da haka sai su hukunta hadisin kawai su wuce. Da haka sai malam ya ce wa mimman hassana alhaditha, daga cikin malaman da suka inganta hadisin kuwa akwai Nasiruddin al-Albani, Sheikhul Islam kenan. Ina fata an gane. Wato wallahi alazim jama'a za ku yi mamaki, da dadewa na je na yi waɗannan bahasi game da wannan hadisi, musamman a lokacin da na fara sanin wasu malamai sun ce bai inganta ba. To sai na yi wato na maganan yi min nauyi, na ga malami irin Albani ya inganta hadisi, sannan a zo a samu wasu malamai ba su inganta hadisi ba, me ya faru ne? Na daɗe da yin dirasa akan wannan, amma da aka zo kan wannan hadisi sai da na je na sake koma na jaddada binciken. Ina fatan jama'a gane. Domin Malam Nasiruddin Albani a abin da ya bayyana gare mu, Allah madaukakin sarki ya huwace mishi wannan fannin, kuma Allah ya sani ya ainihin wato bashi quwwatul faham na ainihin wato hanyoyi da sarƙaƙiya da lunguna na ainihin bincike game da isnadi da ainihin hadisi, diraya wa ainihin wato riwaya. Jama'an fahimta ko? Da haka ba ƙaramin magana ne za a samu Albani ya zo ya faɗi wani abu game da hadisi, Kai tsaye kai ɗan magyazo ka zo ka ce ai saɓanin maganan ba ne. Ka yi taka tsantsan jama'a. Ina iya tuna ƙadiyya na biyu wanda shi ma na yi mai irin waɗannan bincike, matsala game da hadisin da Malam Nasiruddin Albani ya inganta game da ainihin wato hani na azumin nafila ranar Asabar. Musamman zan ƙara mana da wannan, idan Albani ya inganta hadisi kuma magana ya bayyana a wajen malamai magabata sun raunata, to ka tsaya kai taka tsantsan. In har Albani ya inganta hadisin, to gaskiya sai ka yi bincike mai faɗi kafin ka ainihin wato iya samun inda kai ma za ka makale. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Allah ya sa mu dace. Dan haka malam ya ce akwai Malam Nasiruddin Albani, to ba shi shi kadai ba, akwai ainihin wato Malam Ahmad Shakir, shi ma a cikin tahqiqi da yawa littafin Musnad Imam Ahmad, tare da cewa an samu kaman maganganu guda biyu. Akwai wani isnadin da Malam Ahmad Shakir ya ce yana da rauni, akwai kuma inda ya zo ya ce ya inganta. Ina fata an gane, wataƙila saboda bambancin isnadojin, wallahu alam. Sannan baicin su waɗannan akwai ainihin wato wannan mai littafin Alfiya al-Imam Suyuti, shi ma ya inganta ainihin wannan hadisi. Akwai kamar yadda muka ji Badruddin al-Aini, sannan akwai Malam Mubarak Fori da ya sharhin ainihin wato Jami'ut Tirmidhi. In ka je ka karanta za ka shi ma ya kawo hadisin, ya nuna cewa yana da shawahid, wanda kamar yadda ka ji Malam Nasiruddin Albani ya kawo a cikin wancan aslu sifa a aslu hakam janaiz, maganan ma da ya ce ka koma ka karanta kenan. Da hakan kana son ka ga waɗannan ƙarin bayanan, ka karanta ainihin wato Tuhfatul Ahwazi, ka karanta ainihin wato Mishkatul Masabih na ainihin wato takhrijin da Malam Nasiruddin Albani yayi, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. To idan kun fahimci wannan sai ku gane me za a ɗauka kenan game da wannan qadiyya. Daga cikin dalilan da yasa wasu malamai suka ce hadisin bai inganta ba, suka ce saboda ai mutuwa a wani yini babu wani wato aiki na ɗan adam a kansa, bai da wani a zaɓi ko khiyar ko wani aiki na yunƙuri da ya yi. Allah sa na faɗi kalmar kun fahimta. Wato ranar da zaka mutu baka da zaɓi a kan ranar, kuma baka da wani sa'ayi da zaka yi wajen ranar da zaka mutu ya zama rana kaza ko ba rana kaza ba. Da haka suna ganin tunda abu ne da baka da zaɓi, to hadisin da zai nuna cewa akwai falala rana mutuwa kaza, to hadisin zai zan akwai magana a kansa. Wannan magana malamai sun ba da amsa a kanta, cewa ai shi Allah Maɗaukakin sarki yana ainihin ba da falala akan abin da ya so a sadda ya so. Da haka falalan Allah ne ba wanda zai iya hanawa. In Allah ya ga dama ya alakanta mutuwa ranar Juma'a da wata falala, ya ka iya? Na fatan jama'a an gane, ba yadda ka iya. Domin kowa ya san akwai hadisai da dama wanda suka zo suka yi bayani game da falalan Juma'a, kuma annabin ne sallallahu alaihi wasallam ya bayani. To su waɗancan malaman suna ganin ai in dai Juma'a na da falala, to ya aka yi annabi bai mutu ran Juma'a ba? Ko kun fahimta? Wallahu alam. In misali wannan tunani ne za a kawo, sai a ce ai shi manzon Allah bai buƙatan ya mutu wani rana mai falala kafin ya samu falalan, saboda shi automatically dama mai falala ne shi. Da haka duk ran da ya mutu bai canza komai ba abin da Allah ya mushi na girmamawa. So shi bai buƙata. Suwa suke buƙata? Mu sauran yaku bayi da ake son a samu wani hanya dai a cika samu na mu samu mu tsallake. Ko kun fahimta jama'a? Da haka ba wani abu ba ne da annabi ya mutu ranar ainihin wato Juma'a ba. Sannan cewa annabi ya mutu ranar Litinin, shin mutuwa ranar Litinin na da falala shi ma kenan? To in ma yana da falala dai annabi bai faɗa ba. Kuma duk wani abu da za ka yi hujja da shi sai ya zama abu ne wanda ya zo daga annabi sallallahu alaihi wa sallam a matsayin shi na ɗan aikin Allah. An gane wannan da ke ko? Inna ma idan mutum ya mutu ranar Litinin, za a iya cewa kawai ya dace da irin ranar da annabi ya mutu, amma ba wani falala da za a jingina sai in ana da dalili. Shi yasa Abubakar shi ma ya yi fatan kawai ranar su zo ɗaya ne da ranar da annabi ya mutu, bai ce saboda wani falala iri kaza ba. Jama'a muna fahimta ko? Sannan shi annabin sallallahu alaihi wasallam ai shi ya zo da karatu masu yawa masu faɗi game da ainihin falalan Juma'a. Daga ciki ya bayyana Allah ya halicci annabi Adam ranar Juma'a. A ranar Juma'a aka shigar da shi aljanna. A ranar Juma'a aka fito da shi aka sauko da shi duniya. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsayu ba sai ranar Juma'a. Kaga duk wannan yana nuna falalan da ke tattare da ranar Juma'a. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Al'umman da suka gabata, Yahudu da Nasara, waɗannan hadisai duk sun tabbata suna nan cikin Bukhari, Muslim da sauran littattafai. Yahudu da Nasara sun yi ƙoƙarin su samu dace da wannan rana na Juma'a, amma duk sai suka kuskure. Da haka Yahudu sai suka challa suka tafi Asabar, Nasara kuma suka ainihin ƙara callarawa suka tafi Lahadi. Mu al'umman musulmi sai Allah ya datar da mu Juma'a. Ko kun fahimta? Da haka Juma'a yake gabatan Asabar da Lahadi. Har annabi ya buga misali na ainihin wato wani wanda ya ɗauki an ƙwadugo. Wannan aka ce su zo su yi aiki tun daga safe har faɗuwar rana. Idan rana ya faɗa za a ba su sakamakon aikinsu. Suka yi aiki zuwa la'asar, suka ce tsakar rana suka ce sun gaji. Sai aka ce to in dai ba ku ƙara samu ba za a biya ku ba, suka ce mun yadda. Aka nemo wasu suka ci gaba daga bayan la'asar a azahar zuwa la'asar, su ma ana kaiwa la'asar suka ce sun gaji. Aka ce kuma fa in ba ku ƙarasa ba ba lada, ba za a biya ku ba, suka ce mun yadda. Musulmai aka zo aka neme su, su kuma daga la'asar suka ƙarasa. Kaga lokacin su kaɗan, amma kuma falalan su yafi na waɗancan masu lokaci da yawa. So zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To daga ƙarshe abin da ya kamata mu sani game da wannan qadiyar shine, to shikenan mu tafi akan cewa hadisin ya inganta ko hadisin ya tabbata. Wannan ya nuna duk wanda ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a shikenan qat'an sai a yanke mishi cewa shi kam ya zama dan aljanna. Malamai suka ce a'a, sai dai kai mishi kyakkyawan fata. Ina fata an gane. Kuma alhamdulillah a iya abin da na sani tunda malamai ke karantar da wannan falalan, to al'umma sun yi wa bayanin kyakkyawan fahimta. In mutum ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a, sai ka ji mutane yana cewa ana mishi fatan wato a kyakkyawan mutuwa. Haka ne ko? Ba na tunanin mutane na yankewa cewa haba ai shi wannan ya tsallake, ai dole kawai dan aljanna ne, ban jin ana wannan yankewa. To in ma akwai masu yi ba daidai ba ne, sai dai a kyakkyawan fata. Dan zaka zo ka ji sauran ma har da waɗanda suke da nasoshi ma da ba a yi saɓani a kai ba, malamai suka ce ba za ka yanke cewa wani ɗan aljanna ba ne. Za mu zo mu shiga babin mutuwar shahada yanzu. Kaga mutuwar shahada yana daga cikin mutuwa wanda har nassin Alkur'ani ya zo ya bayyana girman wanda ya mutuwa. Amma inda za ka ga wani ya mutuwan shahada ba za ka yanke mai cewa wani ɗan aljanna ba ne. Al-Imam Bukhari yana da babi da ya kafa a cikin sahihinsa, sai dai ka ce wani ana mishi kyakkyawan fata. An gane wannan da kyau ko? Da haka al'amarin za ka mai da shi ka fawwala shi ga Allah. Kai dai abin da ake cewa kai kyakkyawan tunani game da wanda kaga ɗayan waɗannan abubuwan ya tabbata gare shi a lokacin da ya mutu, amma ba yankewa ake ba. Shi yasa kan babun ma cewa aka yi alamatu husnil khatima, alamomi. Jama'a Allah ya sa muna fahimta. So ba a yankewa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Allah gafarta malam.
Na'am malam.
Game da masu maganganu game da mutuwa ranar Juma'a, wannan tambayoyin na kabari, cewa duk wanda ya mutu ranar Juma'a shi ya riga ya tsallake.
Na'am. Eh. Shine ba za a yanke ba, kamar yadda ka ji wannan hadisin ne ya zo da haka, cewa wanda ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a to za a tsallakar da shi fitinan kabari, za a tsare shi daga fitinan kabari. Kuma yana daga cikin fitintunin kabari shine wannan tsare mutum da za a yi a mishi tambayoyi. Ina fata an gane. Ka san tambaya duk yadda ka san jawabinsa ba sauƙi gare ta ba. Ina fatan jama'a an gane. Wani abokinmu yake cewa shi wallahi duk sanda aka ce za mu yi jarabawa a makaranta a lokacin, kawai haka nan siddan sai ji ya kama zazzaɓi, kuma zazzaɓin na gaske ba. Me yasa mai zazzaɓin? Kawai jarabawan da za a yi. Ina fata gane. Ya ce ni tsakanina da jarabawa ko in ga ina yi wa ɗalibai amma ba a yi mun ba. Ina fata an fahimta. So almuhim in a kamar yadda muka ji hadisin nan ya inganta a bisa malaman da suka inganta shi, to ana fatan wanda ya yi wannan mutuwan zai tsallake waɗannan fitintinu na kabari. Da haka ana mishi wannan kyakkyawan fatan. To shine muka ce a yi mishi fatan hakan, kada a yanke kai tsaye. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Jama'a ina jin mun yi bayani a taƙaice game da wannan kadiya ko? Eh, dan haka sai mu ci gaba da karatu insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am malam.
Tambayar da ake sa ran ya tsallake, ya tsallake kenan daga nan har zuwa tashin.
Na'am. Eh, alaman hakan ne, saboda duk wanda aka tsare shi daga fitinan kabari, To zai ainihin wato kasance cikin rayuwa kyakkyawa, rayuwa mai daɗi a cikin kabari. To alaman kuma irin rayuwar da kai a kabari, alaman irin abin da zaka taras bayan an tashi kabarin. Tabbas, ina fata an gane. Wanda ya ga ya samu matsala a kabari, to akwai alamun zai samu wasu matsaloli kuma a gaba. Amma wanda ya ga ya sarara a kabari, to alamar shi tashi ta yi kyau kenan insha Allah. Shi rayuwar kabari ba kamar na duniya ba ne. A nan duniya ne idan ka ga mutum yana jin daɗi a zahiri, to ba lallai ya zama jin daɗin ne a lahira ba. Amma duk wanda ya ji daɗi a kabari, to tabbas zai ji daɗi a lahira. Mun gane bambancin ko? Allah ya sa mu dace. Malam ya ce arrabi'a, alama ta huɗu daga cikin alamomin da ke nuna cewa mutum ya yi kyakkyawar cikawa, al-istishhadu fi sahatil qital. Kun ji maganar da muke yi. Mutum ya samu mutuwar, ya damu darajar mutuwar shahada a ainihin wato fagen daga. Saboda akwai nau'o'in mutuwa daban-daban da mutum kan iya samun darajar mutuwar shahada. To amma wanda ake magana a nan shine wanda aka yi a filin daga. Wanda aka yi a filin daga ba ɗaya yake da wasu mutuwa da ake cewa akwai darajar shahada amma ba a filin daga aka yi shi ba. Za mu zo duk mu ji waɗannan bayanan. Yanzu ana sa magana ne game da wanda ya yi mutuwan ne a filin daga. Malam ya ce, qala ta'ala, kun ji maganar da muka yi ɗazu ko? Allah Maɗaukakin sarki da kansa yake bayani game da darajar waɗanda suka yi mutuwar shahada a filin daga. Allah ya ce, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Waɗannan ayoyi ne tun daga na 167 in ban manta ba a cikin suratu Ali Imran insha Allah. Allah madaukakin sarki yake cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku taɓa tsammanin waɗanda suka yi mutuwa wajen ainihin wato yaƙi na ɗaukaka addinin Allah, shine ma'anan fi sabilillahi a nan, wato a fagen yaƙi, ana yaƙi na bugi in buga, sara in sara, harba in harba, tsakanin masu imani da ainihin wato kafirai, mushrikai, arna. Jama'a an gane wannan da ke ko? To duk wanda ya mutu a irin wannan dandalin, to kada ka taɓa tsammatan cewa mamaci gawa ne irin sauran gawarwaki da suke mutuwa. Abinda Allah ke cewa kenan. Allah ya ce bal, ba haka abin yake ba. Ahya'un, su kam tamkar ba su mutu ba, rayayyu ne su. Amma rayuwan a ina? Inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Kuma ƙari akan wannan, yurzaquna, ana azurta su. Allahu akbar. Wato mu ne a nan za mu ga cewa ai wane ya faɗi ya mutu an sare shi, ai wane ya mutu an harbe shi ya faɗi. Amma a wajen Allah, Allah na ce mana bai mutu ba. Kuma yana ganin haƙiƙanin rayuwa ai shine na wajen Allah. Wannan dama rayuwa ba wahala ba ne kawai. Yau mai tsada, yau abinci ya tsada, yau a canza fasalin kuɗi, duk ai ta wahala. Ko jama'a, amma haƙiƙanin rayuwa shine rayuwa wanda ake yi a wajen Allah. To shi a wajen Allah ya ce ba su mutu ba, rayayyu ne kuma ana azurta su. Kuma kai tunanin arziki da za a yi musu irin wanda zai zo daga wajen Allah. Kaga ba ƙaramin wato sha'ani ba ne wannan. Ina fatan jama'a an gane. To suwa suke samun wannan darajar? Su ne waɗanda aka kashe su a filin daga. Sai Allah ya ce farihina bima atahumullahu min fadli, suna masu farin ciki da abin da za su samu na falala daga Allah mahaliccinsu. Wato irin abin da Allah zai ba su na falala zai faranta musu, zai daɗaɗa musu. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim. Sannan kuma su suna can da yake su sun ga rayuwa na haƙiƙa na jin daɗi, sai kuma su rinka aiko da saƙon albishir ga waɗanda su ba su irin wannan mutuwan ba. Allahu akbar. Suna musu albishir cewa Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ana musu albishir cewa su waɗancan wallahi babu wani tsoro gare su, ba wani abu da yake tsorata su a halin da suke, sannan ba wani abu na damuwa ko tashin hankali ko bakin ciki da suke fuskanta.
Me yasa? Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadli. Ana musu albishir da ni'ima mabambanta daga wajen Allah da kuma falala nau'i nau'i. Wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Sannan kuma tabbas yadda al'amarin yake shine Allah Maɗaukakin sarki baya tozartar da sakamakon masu imani. Aiki da suka yi da Allah ya karɓa ya ba su lada, to Allah ba zai tozartar da wannan aikin nan nasu ba. Da haka wanda ya je jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah sai kuma aka kashe shi a wajen wannan jihadi, to Allah ya mishi kyakkyawan tanaji, to Allah ba zai tozarta shi ba. Jama'a mun ji wannan ko? To wannan ɗaya kenan daga cikin ayoyi masu yawa wanda suke bayani game da daraja da falala wanda an yi wato wanda ya mutuwar shahada yake samu. Malamai da suka yi tafsirin Alkur'ani sun yi magana masu yawa game da ainihin wato waɗannan ayoyi da kuma sababin saukan waɗannan ayoyi. Ina fata an gane. Mai yiwuwa za mu yi ishara muka kama karanta ainihin wato a hadisin da ke ƙarƙashin babin insha Allah. Daga ciki sun yi bayani akan wasu sahabbai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya aike su su je su ainihin wato ɗaukaka kalman Allah, su kai saƙon addinin musulunci. Sun je inda za su kai wannan saƙo, ɗaya ya sadaukar da kanshi ya je bayyana saƙon manzon Allah, aka samu wani maƙiyin Allah ya zo ya kashe shi. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya cewa duk da kun ga an kashe shi, sauran ƴan uwan shi ma duk aka bi su aka kashe. Allah yake cewa to kar ku ɗauka matattu ne irin sauran matattu. Allah ya ce bal abin ba haka yake ba, ahya'un, suna cikin rayuwa yanzu haka. Ina fata an gane. Har akwai hadisi wanda al-Imam Ibn Kathir ya kawo a ƙarƙashin ire-iren waɗannan ayoyi na mahaifin Jabiru. Jabiru da kake ji ake cewa Jabiru ɗan Abdullah. To mahaifin shi Abdullahi ɗan Haram, shi ma ya yi irin wannan mutuwa kuma ya samu irin wannan rayuwa bayan mutuwa, har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana irin halin da yake ciki bayan mutuwarsa. Shi ma daga ƙarshe ya nemi Allah Maɗaukakin sarki ya isar da saƙon halin da suke ciki da rayuwar da suke ciki da jin daɗin da suke ciki. Allah ya ba 'yan baya labari su san irin rayuwar da ake ciki. Shine Allah ya saukar da waɗannan ainihin wato ayoyi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kuma hadisi da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa lishahidi inda Allahi sittu khisalin. Duk wanda ya mutuwar shahada irin wannan da muke bayyanawa, to yana da wasu sakamako na musamman. Idan aka ce khasl shine wani irin wato a kyauta ko tukwici na musamman wanda abin a gani a yi maganarsa ne. An ga special present ko special gifts. An gano wannan da kyau ko? To yana da irin waɗannan sakamako na musamman sittu a wajen Allah guda shida. An fahimta ko? To menene waɗannan khisal ɗin? Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce yughfaru lahu fi awwali duf'atin min damihi. Allahu akbar. Shahidi ne kadai a lokacin da aka datsa shi, aka sara mishi makami, ko aka caka mishi, ko aka harbe shi, ai kaga zai fasa jikin shi ko? Kuma sanannen abu ne duk wanda jikin shi ya fashe jini zai tsilla. To kuma me kake tunani game da jinin somebody who is energetic, wanda yana filin karawa ne da makiya? Kaga energy din shi is moving, jini na circulating da gudu, duk inda aka datsa mishi zaka ga jini yayi fur ne kawai ya tsilla. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jinin farko da zai tsirto ɗin nan a lokacin da aka sare shi, to sai Allah ya ce a gafarta mai duk zunubin da ya taɓa yi kafin lokacin, tunda har jinin shi ya ainihin wato salwanta, ya salwanta a wajen wannan jihadin, jinin na tsirowa sai Allah ya ce a gafarta mishi duka zunuban shi. Kaji haslu na farko kenan da zai samu. Na biyu, wa yura maq'adahu min aljanna. Nan take sai a nuna mishi ga masaukinka a cikin gidan aljanna. Jihadin mai haji aka ce sallah ko? To kaga me ya rage kuma dama? Aljannan nan fa duk wannan faɗi tashin nan da ake yi duk shi muke so. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa fatan mu duk Allah ya ba mu wannan aljanna. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Tare da cewa abin da sai an yi shi kafin a shiga aljanna shine ba a so, mutuwa ko? In aka ce Allah ya sa mu shiga aljanna zaka ji kowa ya ce amin.
Wa yake son aljanna? Kowa zai ɗaga hannu. To amma wa yake son ya mutu? Sai ga kowa ya da kai. To kuma la mahala, shi yasa Allah madaukakin sarki shi da kanshi a cikin wani alhadisul qudsi, hadisi tabbatacce, ya ce a menene, walaysa shay'in ataraddadu ana fa'iluhu min qatl nafsil mu'min. Allah ya ce duk cikin abin da nike yi na aiki ba wani abu wanda sai na kai na komo kafin in zartar da shi, kamar in zan kashe bawa na mumini, bawan da ya kai matakin wato walitaka a wajen Allah. Allah ya ce sai na kai na komo kafin iya ɗaukar rayuwar shi. Me yasa? Sai ya ce saboda yakrahul maut. Kowane ɗan adam komai imanin shi yana ƙin mutuwa. Shi kuma Allah idan bawa ya kai darajar ya zama waliyin Allah, Allah kuma baya son ya ɓata mishi rai. Allah ya sa kun fahimta. To tunda bai son mutuwa, kaga wani abu ne wanda bai so ko? To Allah bai son ya ɓata mai rai da kashe shi ɗin, kuma dole ne zai mutu. To shine in lokacin mutuwan shi yayi sai Allah ya kai ya komo. Wannan shine abin da yake faruwa ga dukkanin annabawa. Shi yasa in suka zo mutuwa sai Allah ya ce mala'ikan mutuwa ya ba su zaɓi. In suna so, in sun shirya to a ɗauki rayuwa, amma in ba su shirya ba a ƙyale su. Allahu akbar. Daga nan zaka gane lalle Allah madaukakin sarki yana ainihin wato ji da annabawan shi, domin su ne waliyan farko. Dan aka zo bayanin hadisin nan wasu sai su rinka karkatar da fassarar zuwa ga wasu. Ina fata an gane, wanda wallahu alam watakila waliyan shaidanu ne ma. A ana magana manyan waliyai na gaskiya irin annabawa da manzanni da siddiƙai da shuhada'u. Kaji Allah da kanshi ya ce ina kai komo in zan ɗauki rayuwarsu. Ku dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sayyida Aisha mun karanta a bayan ba ku manta ba, da muka ɗan yi mana bayani lokacin rasuwar manzon Allah. Tace yana kwance sai na je yana cewa Allahumma ila rafiqil a'la, Allah na zaɓi in koma zuwa gare ka. Kaga sai da Allah ya ga ya yadda da shi abin da yake so, sannan Allah ya ɗauki rayuwar shi. Allah ya sa mu dace. To yana faɗuwa wanda ya mutuwar shahada, yana faɗi ya mutu kai tsaye sai a nuna mishi masaukin shi a cikin aljanna, a ce ga gidanka da aka kwantar da hankalinka. A nan duniya ma idan mutum aka yi mai albishir da abin da yake so, aka ce mai gashi ya tabbata, ba daɗi yake ji ba. Mutum na neman admission makaranta, kafin a fitar da list sai ka samu sai wani ya yi maka printing ya nuna maka sunanka cewa gashi ka samu admission, ba za ka kwana cikin farin ciki ba? Ko wanda yake neman aiki sai aka ga aka turo maka appointment letter ɗinka cewa an baka aiki kaza da kake nema, kuma gashi har an sa albashinka kaza, kuma za duka wannan ba za ka kwana cikin farin ciki ba? To balantana mumini da ya mutu ya ga an nuna mishi aljanna. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Abu na uku, wa yujaru min azabil qabr. Sannan za a ainihin wato shi ma tsallakar da shi azabar kabari, ba za a yi mishi azabar kabari ba. Jama'a an fahimta ko? Kun ga maganan can da muka yi, alamar ya ji daɗi kenan ko kuma zai ji daɗi a cikin kabarinsa, ba shi ba azaba, to alamar alkhairi zai same shi kenan bayan an yi tashin ainihin wato kabari din. Abu na huɗu, wa ya'manu min al-faza'il akbar. Za a amintar da shi wannan razani, wannan tsoro mafi girma da zai faru a tarihin ɗan adam. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Wannan da Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, la yahzunuhum alfaza'ul akbar. Muminai na gari to ba za su shiga cikin wannan razani, cikin wannan tsoro wanda Allah da kanshi ya ce mishi al-akbar, ya fi duk wani tsoro. Ka taɓa tunanin me ya taɓa tsorata ka a nan duniya? To marare ne wannan abin fiye da wannan tsoron da zai biyo baya. Ina fata an gane, shine lokacin da za a yi busa, kowa zai miƙe, yau mai yaqumun nas li rabbil alamin. Lokacin da kowa zai miƙe daga cikin kabari, yasdurun nas ashtatan, kowa ya rinka fitowa kaman fari, li yurau a'malahum. To akwai tsoro a wannan ranar jama'a, idan kowa zai raina fata. To ana cikin wannan tsoro da tashin hankali mafi tsanani, to su waɗannan shaidai su kuma suna cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Allahu akbar. Allah ka sa mu cikin waɗanda za su zama amintattu daga irin wannan razani. Abu na biyar, wa yuhalla hilyatal iman. Sannan nan take za a yi musu ɗinki, a musu kaya wanda yake seti ne, hulla Seti, complete set, wato da taguwa da wando, inda babbar riga ma, da hula da takalma da duk wani abu da za a ce mai kai wane ya sa setin kaya, to za a yi mai setin kayan ado, amma fa ba na material na cotton ba ko nylon ko wane ne ba, a'a, hilyatal iman, adon imani. Kaji sunan material ɗin ɗinkin ba, imani ne. To kaga wannan ɗinkin ba wanda ya san telan shi sai Allah. Jama'a gane wannan da kyau ko? Idan aka sa wa mutum kayan imani, ya tabbata daga alifin ɗin shi zuwa yawon ɗin shi mumini ne kenan. To wanda ya tabbata mumini kuma me ya rage tsakanin shi da Allah? Sai dai ya shiga aljanna. Illa man atallaha bi qalbin salim. To shi da rigan imani ma ya zo, da an gan shi an ga mumini kawai, ba sai an yi bincike ba. Jama'a kuna jin wannan duk darajar mutuwar shahada ne fa jama'a. Abu na yi wato shida, wa yuzawwaju min al-huril ain. Sannan nan take za a je taron ɗaurin auren shi, kuma ɗaurin auren ba da matan duniya ba jama'a. Al-hurul ain, matan da suke wato da farin ƙwayan idanu. Ina fata an gane, shine ma'ana al-hurul ain. Idanun nasu fari ne kar, ba wani abu da zaka gani wani baki-baki wani jajajaja na mai fama da ciwon malaria ko kwashe ku, a idansu tangaran ne. Sannan ga fatan jikinsu fari kar, saboda haske na fatan jikin kana ganin abin da yake baya daga gaba, kamar yadda kake ganin abin da yake gaba daga baya. Wane mutum? Jama'a an gane wannan da ke ko? Wannan irin matan kwakwalwanka ba zai taɓa iya gane yaya yake ba sai ka je ka gani. To su shuhada'u suna mutuwan nan za a ɗaura musu aure da waɗannan matan. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Sai na gaba ya ce wa yushaffa'u fi 70 insanan min aqaribi. Allahu akbar. Sannan za a bashi ceto dangin shi mutane 70. Za a ce an bashi daman ya cece su wanda sun yi wa Allah laifi da sun cancanta a tafi wuta da su, amma saboda a cikinsu sun haifi wani ɗa abin alfahari wanda ya mutuwar shahada, sai a ce ya zo ya tsuntsunto dangin shi mutane 70 da 'yan wuta ne, amma saboda shi yanzu za a yafe musu su tafi aljanna. Allahu akbar. Kai shai mutuwar shahada jama'a mutuwa ne mai daraja. Eh, shi yasa Allah ya saka wa wani mawaki a gidan talabijin Albani TV, ina jin mai gurasa ne aka ce ko, ya ce mutuwar shahada mutuwa ne biki wadda ba a ainihin wato kwatanta shi. Ina fatan jama'a an gane, tabbas wanda Allah ya bashi mutuwar shahada to ya tsallake. Kaji yanzu an ma wuce shi a karan kanshi, abin har zai yi na so ya fada kan dangin shi. Kuma dangin kaji ba za a ce matan shi kawai ba, ba za a ce 'ya'yan shi kawai ba, ba za a ce iyayen shi kawai ba, a'a sai ya kawo mutane 70. Malam Albani namu Allah ya gafarta mishi da ya zo kan wannan gaban ya ce kowa ya lissafi, waye zai iya lissafa dangin shi da 70 nan take? Sai an yi ciko a ce to akwai wata a ƙauye ita ma a sa ta, har yanzu sai a ce nawa, sai a ce 31. Har yanzu 31 ba a kai rabi ba. A ce to a ƙara gano wasu, sai a ce to sauran ne duk ba a san suwaye ba, kuma an gama cike lissafin. Jama'a an gano wannan da kyau ko? Shi yasa mutuwar shahada mutuwa ne mai daraja ƙwarai da gaske. To idan muka lura da waɗannan abubuwa da aka lissafa, abubuwa ne guda bakwai kuma a nan, amma hadisin ya ce abubuwa guda shida. A zahiri abin da yake faruwa shine wanda aka ce khisal ne nashi, abin da ya shafe shi shi karan kanshi, to su ne guda shida ɗin. Wannan na bakwai ɗin za ku ga ya shafi dangin ne. Ina fata an gane. Wallahu alam, mai yiwuwa shi yasa suka zama ainihin wato guda bakwai ɗin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan hadisi hadisi ne tabbatacce, al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi kuma ya ce hadisi ne sahihi. Haka al-Imam Ibn Majah da Imam Ahmad duk sun fitar da wannan hadisi. Al-khamisa, alama ta biyar daga cikin alamomin da suke wancan alkawari da muka yi mana cewa za mu yi bayanin wancan aya ba mu manta ba, amma za mu tsallake shi ne saboda yanayin lokaci ba zai ishe mu ba, da haka bari mu ji na bakwai ɗin insha Allah. Alkhamisa, mala ya ce alama ta biyar, almautu ghaziyan fi sabilillah. Wanda ya mutu Hanyar ya fito zai je yaƙi. Ku ji wannan, ya fito zai tafi yaƙi amma ba a kai wajen yaƙin ba kuma sai ya mutu. Kaga wannan daban da wanda ana kan fafatawa aka kashe shi. To ina matsayin wanda ya fito yana kan hanyar zuwa jihadi, ba a fara jihadin ba sai kuma wani abu ya faru akan hanya har yayi sanadin rasuwan shi. Mai yiwuwa a ce an yi accident ko? Mai yiwuwa a ce ya kama rashin lafiya ya mutu. Mai yiwuwa a ce wani dabba ya zo ya cinye shi ko ya sare shi. To ina matsayin wannan? Shi ma kyakkyawan alama ne daga cikin alamomin da yake nuna mutum ya yi kyakkyawan cikawa. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin da Imam Abu Huraira ya ruwaita. Annabi ya ce mata udduna shahida fikum, ya ku sahabbaina, su waye kuke tunanin sun yi mutuwar shahada a cikin ku? Qalu, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, man qutila fi sabilillahi shahidu, wanda aka kashe a wajen yaƙi mana shine kawai shahidi. Qala, annabi ya ce in ko haka ne, inna shuhada ummati idan laqalil, a ba za a samu shahidai da yawa a cikin al'ummata ba kenan. In dai wanda aka kashe ana kan fafatawa shine kadai shahidi, to gaskiya shahidan al'ummata ɗan kaɗan ne, ba su da yawa. Ina fata an gane. Inda zaka gane haka, ka duba tun zamani da labari da kake ji na yaƙi da sahabbai suka yi, da irin wanda aka ba da labari manyan malaman musulunci irin su Ibnu Taymiyya suka yi, da irin wanda aka ji labari irin su wato mujaddidi Shehu Dan Fodiyo suka yi, yaushe ka ƙara ji an yi wani jihadi? Kaga an ba ka daɗe baka ji ba labari ba. To yanzu gaba ɗaya shikenan ba za a samu wanda ya samu irin wannan darajar ba. Shine annabi yake cewa to shahidan al'umma ta za a samu yan kaɗan ne kenan. Qalu, sai sahabban suka fahimci cewa annabi na nufin akwai wasu nau'i ma wanda ba wanda kaɗai ya mutu a wajen fagen yaƙi ba. Sai suka ce faman hum ya Rasulullah, to su waye waɗannan ya ma'aikin Allah? Qala, sai annabi ya lissafa su. Annabi ya ce man qutila fi sabilillahi fa huwa shahid. Tabbas kamar yadda kuka ce, duk wanda aka kashe shi wajen jihadi yana ɗaukaka kalman Allah, lalle wannan shahidi ne. To amma ban da shi akwai ƙari. Me ƙarin? Wa man mata fi sabilillahi fa huwa shahidu. Ku dubi wannan shine muhallin shahid. Amma ku dubi bambancin siyakin da na farkon. Annabi ya ce man qutila, wanda aka kashe, kaga kenan ana cikin yaƙin aka kashe shi. Shi kuma wannan sai annabi ya ce wa man mata, da kuma wanda ya mutu, wato mutuwa ya zo mai ba tare da wani ne ya kashe shi ba. Jama'a an fahimta ko? To shine malamai suka buga irin waɗancan misalan. Ana kan hanya watakila ya kama zazzaɓi, ba a kai wajen jihadin ba kuma ya mutu. A ana cikin tafiyan abin hawan da ya hau ya tutsu da shi ya take shi. Kaga duk wannan ba maki ne ya kashe shi ba. Ina fata an fahimta. To annabi ya ce wanda ya mutu bayan ya fito, shine ma'anan fi sabilillah din, ya riga ya fito duk da ba a fara yaƙin ba, to idan ya mutu shi ma ya mutuwar shahada. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Annabi ya ce wa man mata fi ta'uni fa huwa shahidu. Haka wanda ya mutu sanadin wani annoba da ya barke ya rinka kashe mutane, shine at-ta'un, annoba. An gane wannan da kyau ko? To wannan ma mutuwar shahada ne. Wa man mata fil batni fa huwa shahidu. Haka wanda ya mutu sanadin wani ciwon ciki, wato dalilin wannan lalura da ya same shi na ciki, shine ma'anar al-batn, to wannan ma ya mutuwar shahada. An gane wannan da kyau ko? Misali mutum amai da gudawa ya balle mishi, kaga ciki ne ya lalace. A'a, ciwon ciki ya ta murɗewa, duk wani abu da wanda yake da alaka da ciki, to wannan ma mutuwar shahada ne. Sannan annabi ya ce wal ghariqu shahidun. Haka wanda ruwa ya shanye shi, ya nitse a ruwa ya mace, to wannan ma ya mutuwar shahada. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya rawaito shi, haka al-Imam Ahmad, hadisi ne tabbatacce. Ƙarin bayani game da hadisin da kuma wancan wanda muka shallake sai in Allah ya kai mu darasi na gaba, saboda yanayin lokaci a nan za mu saurara. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.